Ibrahim Zakzakin nan kuka ce za ku rusa, ya ce to watakila da kun ci nasara, amma ku ce za ku haɗa ni da wannan gwarza Ayatullahi Khomeini ku yaƙe mu ku rusa ne, ce wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya. Na san wasu sun tuna ko an yaka ko yawwa, ya ce ya fi muku sauƙi rana ta fito daga gabas ku sa tafin hannu ku ce za ku tare ta. Sannan shi ma ga wani abu da zan faɗa shi ma a daidai lokacin da ya faɗa, har cikin gida aka bankar ƙofa aka fito da sharu mai daka aka kai shi can gun aka harbe shi. To mutum ya gane wannan magana, in dai ya nufe ku da shiriya ta ina ta hannuna za ku shirya, ta hanya ta za ku shirya. Kuma daman ya daɗe yana faɗa, ku nemo jawabansa na shekara 30 ɗin zuwa sama, yana cewa babu wani abu da za ka matuƙar ka rayu a wannan ƙasar a yanzu, ba wani abu da za ka je wa Allah kana yi ka samu uzuri a wurin Allah matuƙar baka wannan harkar. Da Allah ni kaɗai na ji. Ba wani abu da za ka je wa Allah kana yi ka samu uzuri a wurin Allah matuƙar baka wannan harkar. Mahallin shahid shi ne, menene ya faru? Wani irin santsi ne? Wani irin karkashi ne ya kwashi mutane waɗanda suka daɗe tare da shi, suka kuma san da awar tasa har suke proud ma shi ma na ƙara tuno ta magana, suna cewa su suke masa ma kamfen, su suke tara masa mutane. Bari ku ji aikin karama. Nan ma ya ce duk wanda ya san ya kawo wani mutum a harkar nan, duk wanda ya san ya kawo mutum ɗaya ya ɗauka ya tafi, wanda ya san ya kawo 10 da masu ya ɗiba ya tafi. Ya ce ni ban kawo kowa ba, ni na san Allah da ya kawo mutane. Yau ina gari ya. To abin lura shi ne, wani irin santsi ne yake kwasan mutum ya bar tafarki? Wani irin yaudara ce da wani irin zo.
Wani shi wani lalataccen mutum fasiki faji ka iya ɗaukar irin wannan mutum, wasu irin nafsiya yake da ita, kuma wani irin rayuwa yake a wancan lokacin. An kula to tana iya kaddara irin wannan wani irin guzuri yake buƙata don ya tabbata a tafarkin Allah ta'ala. So da haka wannan guzurin da yake shine wanda ya same shi gwargwadon samun shi da shi, to gwargwadon nasarar shi a duniya da lahira shine haƙuri. So da haka duk nasiha jagora ga ɗan uwa a wannan yanayi duma na fitina shine a yi haƙuri. To da haka maimakon ƴan uwa su janye su daina zuwa talim ko taruka, salatu ala Muhammad ali Muhammad.
A lokacin malam ba ban taɓa gani ba. Wani lokaci wani dan uwa ya ga wasu tsofaffin yan uwa waɗanda suke tare da malam a shekarun farko farko, sai ya gansu a fadar shugaban ƙasa, sai ya ɗauko min bidiyon yadda suka riƙa yi da yadda suka ringa ladabi da kankan da kai ga wajen shugaban ƙasa suna neman tallafi. Sai turo min. Na ga wannan na ce to Allah shi kyauta. Muka haɗu da shi sai ke ce mani yana da yanzu ya riga ya yanke, yana da yaƙinin cewa babu wani mutum wanda ya bi malam ya bar shi yanzu yake kan beta da lokacin da yake tare da malam. Wayannan yanzu hudun wanda suke ganin cewa karyawa da kwai zunubi ne, sa leda, shimfiɗar leda zunubi ne, ka je ka ga rayuwarsa a yanzu, ka je ka ga rayuwar zuhudin suke yi da wannan ma'anar suka bayar ko wani abu daban suke yi. To balantana kuma yan tawayya wanda kamar da Alhaji Mustapha ya faɗi sun yi bikin shekara 20 da nawa ne, amma kuma sun kasa faɗin wani ci gaba ko guda. Ni ban san ma da na ga su jifa jifa, Amma sun daina wannan haɗuwan a dunkule su yi abu, tunda da ya sun yi ƙungiya, sun sa mata suna, kuma suna kazar-kazar, amma dai yanzu kusan ya riga ya ci, saboda gaskiya ɗaya ce, in ka barta kawai shi ke. To akwai abubuwa da dama da ya kamata mu sani. Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa zaɓen mutum ya ɗora mashi takalifi birbishin normal takalifi da aka san kowane musulmi na da shi ba, face sai ya tallabe shi, sai ya tallabe shi tukuna. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Annabawa da manzo ba kullum ya takaitu gare su ba ne, sauran ma auliya wanda Allah kan ɗora musu aiki yana tallabar su, yana tallabar su. Shi sa kuma suka iya abin da suka iya ba tare da gajiyawa ba. Balantana mu da muke bin a'imma, muke da imami, wanda imamin nan kwanan nan ma na gani ko Ayatullahi Bahjat ne yana cewa tsakanin baki da kunni bai kai taka guda ba, amma idan baki ya faɗi abu, kafin kunni ya ji sahibul asr ya ji. San malam ya sha wahala, ya sha wahala ƙwarai da gaske. Ban so in faɗi irin wahalhalun da sha a hannun 'yan uwa, wanda yake inda ana yin addini don duniya ne kawai, gaskiya da mutum zai bari. Amma addini ana yin shi don lahira. Inda don duniya ne za ka watsa tsangwama da cutarwa da ainihin bibiyan mutum. Su malam suna ba da sallah, idan su malam suka fito kafin su je sahu sai a dinga duba wanke kafa ya ko shafa ya. Saboda haka su malam sai ya zamanto mafi yawa da suka yi alwala sai sun jira ya bushe sannan su fito, saboda sun fahimci abin da ake. Wanda kuma mu kamar yadda su malam suka bayyana a wani wuri, akwai mu da ruwaya cewa man kassara mu'minan fa alaihi jabru. Duk wanda ya kassara mu'min sai ya ɗora shi. Ba malam yana jin tsoron mutane ba ne, wai akan cewa za su yi mishi wani abu, amma yana jin tsoron kai karya su, shi sa yake lallaɓawa har su fahimci abin da ya kamata su fahimta. Amma kuma su suna bin shi cewa dole ne sai ya yi kaza. Duk malam ya sha wannan abu. Abubuwa iri iri. A tura mashi wannan, a yi wannan, a faɗi wannan, wannan ya wuce, a zo da wannan. To har dai suka ayyana tawayensu. Malam ya ce to alhamdulillah, tunda sun ayyana da kansu. Da farko dai ni na san cewa ainihin su malam suna da haiba. Kila ba duk ɗan uwa ne zai iya zama gaban malam ya magana da shi ya ba shi amsa ba. Kila saboda haibar su malam da kuma jin nauyi. Amma ina muku tabbacin cewa kowa zai iya samun malam ya mishi magana, kuma kowa malam zai ba shi dama ya saurare shi, fahimce shi. Sannan ya mishi magana da irin abin da ke ganin cewa zai iya fahimta.
Tsakanin mu da su malam babu wani shamaki. To a lokaci guda kuma jagorancin su malam jagoranci ne wanda yake musaddad, wanda ake datarwa. Wasu lokutan 'ya'yan su malam suka yi magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wasu abubuwan da har yanzu waɗansu wuraren ba san me ya gudana ba. Amma dai ala ayi halin, tun da shi wannan ainihin program an fara shi daga wannan shekarar, to kila kuma insha Allah a hankali a hankali abubuwa kila za su rinka fitowa kaɗan kaɗan haka nan, dangane da abin da su 'yan uwa na yanzu waɗanda ba su ainihin riski wancan ba za su yi ainihin su fa'idantu, da kuma har yanzu waɗansu abubuwa ɗin waɗanda kila ana kallon sa matsayin irin wancan ainihin abubuwan da suka sababa wannan, kila wani lokaci suna ɗan kunno kai. To dangane da wannan, ni ina ga dai a nan zan ɗan takaita jawabi, saboda akwai malamai manya masu jawabai ga sunan suna jira. Insha Allah, kamar yadda shi sauran yan uwa suka ainihin yi bayani, Allah ta'ala ya ba mu sabati a cikin wannan tafarki. Allah ya sa a yi da mu har zuwa ƙarshe insha Allah, kuma Allah ya karɓi uzurin mu insha Allah. Salamu.
Don kowa komai kada mu tsawaita wa 'yan uwa, tun safe ake nan. Zan ɗan yi ƙoƙari in fara da abin da Malam Makutar Wairi ya tilasta min na yi. Ni ban cika san ana faɗan sunana a cikin waƙa ba. Idan mutum yana so ya faranta mana, ya faɗi sunan manzo da ahalin gidansa da Allama Sayyid Ibrahim. Na sha faɗan wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ko ba komai ta iya yiwa garin faɗar sunanmu a yi kwaɓa, ko kuma garin faɗar sunanmu mu a sa zukatanmu su yi kwaɓa. A je a faɗi wani abun da ba haka yake ba, sai ka ji zuciyarka ta ji daɗi, ka ce a to akwai haɗari. Amma idan ka faɗi su malam, to ka yi daidai kuma za mu ji daɗi. Allah ya saka da alhairi. Kalmar da Malam Makutari ya amfani da ita, in dai ni ne Sunusi Abdulkadir, don wani yana ƙina, to shi ba maye ba ne. Amma in yana ƙin Malam Zakzaky, wanda salati ga Annabi da halayen. Da yake ni malamin makaranta ne, ina da salo na summary ko kuma talhisi. Idan kuka lura da kyau da abubuwan da muka ji daga jawabansa malam da jawabansa Malam Ibrahim Akil da jawabansa Alhaji Sa'idu Birnin Kudu, su Alhaji Adamu Gobirawa, duk da ba dogon jawabi yayi ba, su Dr. Kabiru Kabara, to duk suna nuni ne zuwa waɗansu nukudodi. Na farko, mun fahimci cewa manufar su 'yan tawayiyya, daga cikin manufofin nasu akwai batun rusa wato ainihin shaksiyar jagora, wanda ba su yi nasara ba. Suna da kuma niyyar tarwatsa 'yan uwa al'ummar Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky, shi ma ba su yi nasara ba. Ko sun yi nasara? Ba su yi nasara ba. Suna da niyyar kafa ƙungiyar JTI, ƙungiyar mujaddadai. Ka san mai tajdidi ba ɗaya ake yi ba? To amma su sai suka yi ƙungiyar mujaddadan musulunci. To su ma kaga ba su yi nasara ba, ko sun yi nasara? Suna da manufa ko tunanin wato ainihin kawo ƙarshen mazhabin shi'anci, shi ma Kaga ba su yi nasara ba. Dama kuma malam ya gaya musu, ka ce za ka yi faɗa da wani mazhabi, to wannan ba abin da za ka yi in banda ka sake fantsama shi. Suna da wata manufa wai ta kafa gwamnatin sunna. Wato suka ce ai shi malam da yake cewa gwamnatin musulunci, to su gwamnati za su kafa amma ta sunna. Ba su yi nasara ba, sai dai wala Allah ma sun yi wani abu, sai dai a ce sun taimaka an kafa gwamnatin wasu jam'iyyun siyasa na shiririta, wanda su ma kuma daga ƙarshe aka yi watsi da su. Suna da wani hadafi, wato ainihin suna da hadafi na rusa gwagwarmayar musulunci. Suna da hadafi wato na kashe waɗansu 'yan uwa, haka ne ko? Sun yi ta ƙoƙari, wato ainihin ba da labarin ne wanda su 'yan tawaiya suka kashe gaba da gaba, amma na san akwai masu raunuka da yawa, kuma sun sha kai hare-hare a gidaje da mahallan 'yan uwa. Ni ma ba na mantawa, a lokacin ina kwanan shago, ina da shago a jikin gidanmu na kotu. To cikin dare kawai, ashe wai an ce an yanke mu hukuncin kisa. To ni da yake dama ina ɗan kwanciya da shiri na, na samu wata ƙotar gatari. Dama na yi tanadin da tana cikin ɗakin shagona. Kawai tsakar dare sai na ji ana ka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 , an yi gayya da makamai, wai za a zo a yi aika-aika a kai na, tun da ni ɗan shi'a ne. To da na ji sai na miƙe tsaye, sai na ɗauki wannan ƙotar. Ƙota ce ba gatar, kanka ce ba da gatari. Saboda haka daidai lokacin da na lura suna ta kokawar karya ƙofar, sai na ce waɗannan mutanen ba zan bari su karya ƙofar nan su same ni a ciki ba. Ka san Imamu Ali yana cewa wanda duk ka bari ya kawo maka yaƙi har cikin gidanka, to zai nasara. Sai na ce bari in riga su in fita mu haɗu da su a waje. Sai na ja da baya, na taho a guje, sai na yi waje da ƙofar gaba ɗaya. Kuma dama ga da na kai wani duka, sai na ɗauki bango, kun san bangon ƙasa, sai ya ce dum. Na sake kai duka, ya sake cewa dum. Sun kai su 20, amma sai suka fita a guje. Ni kuma na samu dama, sai na sa su a gaba kawai. Wato haka na raka su har ƙarshen lungun. Sun yi sa'a, domin lungun ma baya fita. Kaga da sun bi ɓangaren da ba. To saboda haka sai kuma babu shakka shine nufin su sai kisa ne a lokacin. Kuma ba ni kaɗai ba, na san da 'yan uwa za su yi magana. To daga cikin manufofinsu kenan. Daga cikin manufofinsu akwai kawar da shi jagora. 'Yan uwa da suka halarci waƙi'ar Bayero sun san cewa waɗannan mutanen shirin kisa suka yi, kuma sun yi iyakacin ƙoƙarinsu wajen kisa ga jagora. Domin daidai lokacin ma da suka kewaye masallacin, kuma suna ta zagayawa suna jiran malam ya fito, suna ma leƙawa suna cewa, wani ma ya leƙa ya ce da Malam Zakzaky, "Insha Allah ni ne ajalinka." Shi kuma sai Malam Zakzaky ya ce, "Insha Allah an kai mai shiriwa ne, ni zan shirye da kai." Kaji jagoran gaskiya ke. Saboda haka wato ainihin sun yi yunƙurin kashe-kashe. Saboda haka waƙi'a ce. Muna iya bugan ƙirji mu ce ita wannan waƙi'a ta wato ainihin tawayiya ko fitina ta tawayiya ita ce fa ta buɗe kafar waƙi'ar Abacha. Su jahiliya ganin abin da waɗannan da a da almajiran malam ne suka yi, sai suka ce to bari ma yanzu lokaci ya yi da za su murƙushe harkar nan, su kuma murƙushe jagoran haraka, kuma dai ba su yi nasara ba. Waɗannan kaɗan daga cikin darussa kenan da za mu kalla daga tawayiya, domin ya zama na kan cewa mun lura da tunanin waɗannan mutanen, Kuma kada a maimaita a nan gaba. Mu kwalla salati ga Annabi da alayensa. Kuma wato har ila yau akwai wata matsalar da suka fuskanta a lokacin, sai ya zamana a lokacin mafi yawan 'yan uwan da suke tahowa haraka a wancan lokacin, kowa yakan taho ne alhalin akwai jagoransa a wajen haraka. Kun lura da wannan? Za ku ga cewa haka ne. A wancan lokacin ko da mutum ya taho yana haraka, sai ka ji kuma yana da wani jagora. To wannan ta'addudul qiyada, yanda yake jin cewa bayan malam akwai wani jagoransa, to wannan ya jawo musu cikin sauƙi suka iya fitinuwa. Daga cikin abubuwan da za mu kalla kuma mu koya daga cikin abin da ya haifar da ita wannan waƙiya, akwai hasada. Babu shakka hasada ta yi wa waɗansu tasiri. Domin mu a nan Kano, a daidai ɗan wannan tsakanin, musamman lokacin jaula da aka yi ta zuwa Kano, ta nuna cewa kai tsaye za ka iya cewa mafi yawan al'ummar Kano almajiran Malam Zakzaky. Lokacin da su malam suka zo, saboda matasa ba su san wannan ba, lokacin da su malam suka zo nan Kano jaula, wato a kwanar Dawaki aka yi mahaɗa inda za a tarbo malam. A mota su malam suka zo, a kwanar Dawaki aka yi mahaɗa, kuma aka tsara cewa masu mota su je kwanar, masu kekuna su zo gyaɗe-gyaɗe, 'yan ƙasa kuma aka ce su tsaya a gidan sarki. To amma abin da ya kasance bayan malam ya zo, to tun daga kwanar Dawakin mutane ne, ko dai a ƙasa ko a keke ko a mota ko a babura, ba ka jin komai in banda Allahu Akbar, Allahu Akbar, labbaika ya El-Zakzaky. To a daidai, kun san a daidai wannan lokacin ne ba su malam sun taho daidai SAS, sai aka yi kacibis lokacin sarkin Kano yana sarki. Tun sarautar ma tana sarauta, ba yanzu da ta zama sarau-sarau ba. Wato amma yanayin sai ya tabbatar wa da sarki cewa yanzu ba zai iya yiwa wato ainihin a haɗu da rundunar Malam Zakzaki ba. Sai ya shiga cikin SAS aka kulle ƙofa, sai da aka gama wannan taron kaf sannan aka buɗe masa ƙofa ya shigo. Ka gane ai, don mutane su gane lokacin wato irin ƙarfin mutanen da suka ce sun sallama wa Allama sai da yawan, ba wai kamar yanzu ba ne. To wannan hasada ta motsa waɗansu suna ganin cewa kayya kayya kayya, wai suna ganin ai su suka tara wa Malam Zakzaki mutane, wai bari su kwashe kayansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin abubuwan da suka taimakawa, za mu lura, suka taimakawa ita tawayya a wancan lokacin, akwai zaman jangon wanda.